Ilimi ne hasken rayuwa, shi ya zamo mana garkuwa, ya zama tamkar ruwa, idan ba shi ba rayuwa, shi ya saka na yi tsarguwa, idan ban ba da gudunmawa. Yanzu na aje mantuwa, ga baitoci na zuba. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Jami'a Islamiyya sunanta ya gama duniya. A gida Najeriya ta ƙyanƙyashe 'ya'ya da yawa. Daura suka shirya mana da ɗaliban ilimin bana. Dole ne mu jinjina ga malamanmu gaba ɗaya. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Abu Yasir Institute Hausa, ko nesa ko kusa, idan ta ji daura ba ta ƙasa, a gwiwa ta ba da gudunmawa. Yaɗa addini take.
Ya ce wa aula man shukir, ma'anarta shine wa aula man shukir. Wa aula man shukir ma'ana mafi cancantar godiya. Kaga wannan ya nuna ma cewa da akwai wasu wanda ake musu godiya amma ba su kai Allah cancantar godiyar ba. To duk wannan menene? Nau'i ne na ibada. Ku fahimci wannan, ku ajiye, zan muku tambaya a gaba. Ya ce wa alaihi uthnil wahid samad, ya ce kuma shi nake wa yabo shi kadai. As-samad shi ne wanda yake nuni zuwa ga kadaicin Allah shi kadai. Kaman kaga kaman fassarar qul huwallahu ahad, sai aka ce me? Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Me ake nufi da alkafu? Alkafu shine wanda ya daidaita da kai akan wani abu.
Al-musawi wal mukafi.
Al-musawi wal mukafi. An gane? To shine alkafu. To kaga qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ma wannan ku ajiye shi, yana nuni zuwa ga wani abu, zan tambaye ku. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga wannan an nuna ma cewa wa lam yakul lahu sahiba, kaga ba shi da mata. Ko ba a haife shi ba, bai haifa ba. Huwa wahdahu faqat, shine Allahu samad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda ya daidaita da shi. An gane? Ba wanda ya yi musawi da shi, shi kadai ne tak. Shine abin da yake nufi. An gane? Sai ya ƙara mana bayani, sai ya ce alladhi laysa lahu sahiba. Kaga shine abin da muka faɗa na qul huwallahu ahad. Laysa lahu sahiba, nan me ake nufi da sahiba? Zauja. Yawwa, ba abokiya ba, kar a fassara shi da abokiya. Da mu a karantawar musulunci babu abota tsakanin ɗa namiji da ɗa mace, da ƴa mace. Alaƙar da yake tsakaninsu alaƙa ce ta ƴan uwantaka, imma ƴan uwantaka ta jini, imma ƴan uwantaka ta addinin musulunci. Ya ƴan uwantaka ta addinin musulunci take? An sani. Ai, uwantaka ta addinin musulunci ba shi da alaƙar da cewa kullum sai kun gaisa da safe, kullum sai kun gaisa da daddare, za ku samu guri ku yi hira, ta san abin da kake so, ka san abin da take so. Wannan ba sunansa abota ba. Kuma a musulunci babu irin wannan nau'in na abota. Amma abin da yake alaƙa tsakanin 'yar uwarka a musulunci, in ka ga tana neman taimako, ka taimaka mata. Ka taimaka mata ba tare da menene, ba tare da ka nemi wani abu na son zuciya a gurinta ba. Kamar yadda aka rawaito wata musulma, wani Bayahude, afuwan, wani Bayahude ya taɓa a kasuwa, ya taɓa kamar cire wata musulma riga ko wando haka, tsiraicinta ya bayyana, ta yi kuwa, ta yi kuka, abin ya ɓata mata rai. Wani daga cikin musulmi yana ganin sai ya zara takobi ya yanke masa kai. Su kuma kafirai suka auku a kansa, aka gaya wa khalifa, shine khalifa ya Ya shirya rundunar yaƙi ta je ta yaƙi garin gaba ɗaya, aka cinye shi a yaƙi. To wannan shine taimako, shine yanayin alaƙar da ya kamata ka fahimta, alaƙar tsakaninka da 'yar uwarka musulma mace. In 'yar uwarka ce ta jini, da akwai karantarwar musulunci a nan, an gane? Da haka sahiba a nan ma'anarsa shine zauja. To Allah ba shi da mata, an gane? La sahiba wala walada. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To Allah haka yake, ba shi da wani makamanci, ba shi da ɗa, ba shi da uba, ba shi da mata, shi kaɗai ne tak, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Shi ma malam kaga ya ƙara mana bayani, ya ce wala walad jalla anil mathili. Jalla anil mathili shine darajarsa ta ɗaukaka, darajarsa ta fi ƙarfin a kwatanta shi da wani makamanci. An gane? Ku gane mubalaga. Darajarsa da ɗaukakarsa ta fi ƙarfin a kwatanta shi da wani makwatanci, balle ma a zo a ce yana da makwatancin. An gane? Ba a ce maka ba shi da wani ya daidaita da shi, sai aka ce darajarsa da girmansa ya fi ƙarfin ma a kwatanta shi, balle a zo a ce yana da shi. Ya ce fala shabiha lahu, babu wanda ya kamanceceniya da shi, wala adila lahu. Al'adil shine almusawi, ma'anarsu ɗaya da alkafu, shine almusawi, wanda ya daidai da shi, duk babu. Sai ya ce as-sami'ul basir, mai ji mai gani, al-khabir, masanin komai da komai, almani, mai ba da kariya, arrafi', wanda yake mai cikakkiyar ɗaukaka da daraja. An gane? To a nan zan muku tambaya. Yanzu as-sami' wal basir yana nuni zuwa ga wanne nau'i na tauhidi? Yawwa, ahsantum. Shi kuma na farko fa, asamani Allahu wa iyyakum bittaqwa wa waffaqana iyyakum, wa waffaqana wa iyyakum bi muwafaqatil huda, da su alhamdulillahi ahaqqu man dhukir, da su fa innaka aslahaka Allah, da su abda'u bilhamdulillah, wannan duk suna nuni zuwa ga me? Yawwa, uluhiyya. Dukkan su bauta ne, suna nuni zuwa ga kaɗaita Allah da bauta. To shi kuma qul huwallahu, shi kuma zancen qul huwallahu ahad, la shabiha lahu wala nidda wala menene, wannan zuwa me? Eh? Rububiyya. Suna nuni zuwa ga rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? To kaga a ciki duk an fito da nau'i guda uku na tauhidi. Ya ce al-khabirul mani'ur rafi'. To za mu fara da matsala ta farko da cikin masailul aqida da malam ya rubuta. Matsala ta farko ta danganci al-imanu billah. Idan aka zo ana ma maganar al-imanu billah, me ake so a gaya mana a cikin al-imanu billah? Shine ka san Allah subhanahu wa ta'ala, ka san girman Allah, ka san darajarsa, ka san ɗaukakarsa, ka san siffofinsa, ka san sunayensa, ka san cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa. Ka san haƙƙin Allah a kanka. Ko? Kamar yadda Mu'az bin Jabal wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, ya Mu'az, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa haqqul ibadi ala Allah? Sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Ko? Haqqullahi ala al-ibad menene? An ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haqqul ibadi ala Allah fa? Allah yatluba minhum. To kaga sanin haƙƙin Allah da sanin Allah shi kansa da sanin siffofinsa da sunayensa shine sanin Allah. Kuma shine abin da ake nufi da al-imanu billah. Ka san Allah sannan kai imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Imani da Allah kaga zai kore ma shubhar cewa babu Allah, akwai Allah. Zuciyarka ta yi imani da yadda da cewa ta miƙa wuya da yadda da cewa akwai Allah. Sannan Allah da yake akwai shi, menene sunansa, sunayensa da siffofinsa, an gane? Ka san su. To yanzu in ka san sunayen Allah, me za ka yi da su? Me amfanin ka san sunayen Allah? Allah ya faɗa mana, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sanin sunayen Allah zai baka dama ka bauta wa Allah da sunayensa. Sanin siffofin Allah zai baka dama ka san cewa lalle Allah Ubangiji wasu subhanahu wa ta'ala mai tausayi ne.
Allah a wani hadithi, al-hadithul qudsi, yake cewa: "Ya bani Adam, law balagat dhunubuka anana sama fastaghfartani, ko fastaghfartani lawajadtani," na manta nasin hadisi, lawajadtani na thumma laqiyani wala yushrik, laqitani wala tushrik billahi shay'a la ghafartu lak. To kaga a nan an nuna ma cewa girman Allah da tausayinsa. Kaga ce ka gane cewa ashe idan ka saba wa Allah, duk yanayin girman zunubinka da yawansa, muddin baka yi wa Allah shirka ba, to Allah a shirye yake gafarta ma. Shi yasa Allah saboda rahamarsa, kullum za ka yi zunubi kuma kullum za ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, Allah zai gafarta. Kai ka san cewa da Allah ba shi da wannan rahamar da gafarar, da babu wanda zai shiga aljanna. Kai yanzu aka ce zunuban da kake kullum ba a kankare su, ai kaga ba yadda za ka zo kiyama a ce aikinka na alheri shine ya rinjaye aikinka na sharri. Saboda kullu bani adama khata. To amma rahmar Allah sai sa daga cikin rahmarsa idan ka roƙe shi ya gafarta ma, zai gafarta ma. Ya ce da kansa, ya ce: "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum." Idan kuka guji manyan zunubai, za a gafarta muku ƙananan zunubai. Daga Juma'a zuwa Juma'a kaffaratu lima bainihin. Daga Ramadan zuwa Ramadan kaffara. Wanda ya saumu Arafa kaffaratun lissana. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ko ka duba ka ga garaɓasa. To wannan me za ta nuna ma? Rahmar Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To a nan kaga wannan menene ya san, ka san siffar Allah ta rahama. To zai ɗarsu a zuciyarka ya dasu, kasancewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana rahama ta duk lokacin da ka saba wa Allah, muddin ba shirka kai ba, ka guje, ka yi gudu, kai sauri, kai raka'a biyu, ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan yana daga cikin me? Al-imanu billah. Yana daga cikin al-imanu billah shine sanin girman sunayen Allah da sanin ma'anonin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda na faɗa muku, Allahu lafzul jalala shine suna mafi soyuwa a gurin Allah. Shine sunan da idan ka roƙi Allah da shi, Allah zai amsa. Shine sunan da aka fi ambato a cikin Alƙur'ani. Shine sunan da aka ambace shi sama da sau 200. To kuma shine aslul asma'i, shine asalin suna wanda yake alaƙa da zatin Allah, wanda duk sauran sunayen ana alaƙanta su ne, ana danganta su da wannan suna. Yanzu in ka ce Allahu, kai tsaye za ka ce sunan Allah ne. To amma in ka ce Allahu, ba sai ka ce sunan Allah ba ne kai, kowa ya san sunan Allah ne. To amma yanzu in ka ce Ar-Rahmanu, sai ka ce suna ne na Allah. Al-Quddusu suna ne na Allah. Ar-Rahimu sifa ce ta Allah. To kaga me ake kwatantawa? Allahu ake kwatantawa. An gane? Shi yasa suka ce shine aslul asma'i ila Allah. An gane? Saboda kuma shine tafiya, zaka iya ganin mutum daga nesa ya zo ya wuce. Amma aka ce ka kalli takunsa ka ƙirga taku nawa yayi, ba za ka iya ba. Shi yasa saboda a nuna ma yanda girman abin yake, ba a ce yana ganin tafiya ba, sai aka ce yana ganin dabib, taku. Ta yanda ko da cewa aka yi a ƙirga takun, za a gaya ma taku nawa ta yi. To yanzu dan Allah waye yake da wannan in ba Allah ba? Kuma ka zo ka ce kai hankalinka ya ƙi karɓar cewa laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ga ka'ida, ga mu akan halittu. Yanzu dan Allah, mutane wanda suke da ilimin science duk ba sun tabbatar da cewa kare me yasa ake amfani da shi wajen gano abubuwa? Saboda babu halittar da take da hassatu sham, take da ji na hanci, jin wari kamar halittar kare. An ce daga tsawon kilomita 1 yana iya jiyowa ƙanshin abu ko warin abu, kare. To ɗan adam yana da wannan? Ba shi da shi. Halittar ta bambanta. Ita kuma mage an ce duk tsananin duhu tana ganin abu. Ƙuda aka ce yana da chemical a yawunsa wanda idan ya zuba wa abu, wannan yawun nasa ya ɗiga akan abu, duk tsananin taurin abu a cikin sakankuna zai narke, ƙudan ya haɗiye shi, ba abin da zai same shi. Ƙuda. Wani halittar waye? Halittar Allah. A cikin halittunsa ka samu bambanci. Yanzu ganin jaki ɗaya yake da ganin Tinkiya gani yake da ɗaya ganin saniya? Kai ganin ka ga ɗaya yake da ganin saniya? To ya za a yi Allah ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, ka ce kai lalle sai hankalinka ya baka cewa lalle ganin Allah sai yayi kaman ganin na ganin bayinsa? Yaya za a yi ya ɗarsu a zuciyarka ka ce lalle tilas sai ka kwatanta ganin Allah da ganin bayinsa? Ba ɗaya ba ne. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Haka jinsa, haka ganinsa, haka daidaituwarsa akan al'arshi. Shi yasa aka ce, malamai suka ce istawa ala al'arsh, ya daidaita akan al'arshi. Wannan iri daidaitan ta tace da makaminsa da darajarsa. Shi yasa aka ce istiwa'un yaliqu bi jalalihi wa azamati sultani. Shi kadai ya san yadda ya daidaita. Kai ba aikinka ba ne ka gane ta yaya daidaita. Shi yasa aka ce al-ittifaqu fil musammayati la ya'ni al-ittifaqu fil haqa'iq. Ka'ida ce sananniya. Me wannan ka'idar take nufi? Ka'ida ce sananniya a babin asma'i wa sifat. Daidaituwa a sunan abu baya nufin abin haka yake a haƙiƙa. Bari mu buga muku misali. Allah subhanahu wa ta'ala ya gama na aljanna da akwai asalin musaffa, da akwai anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da akwai khamrun ladhatan lisharibina. To kai yanzu aka tambaye ka, giyar duniya ɗaya ce da ta aljanna? Kai ma ka san ba ɗaya ba ce. Nonon da kake sha ɗaya ne a aljanna? Ba daidai ba, ba ɗaya ba ne ba. To amma sunansu menene? Ɗaya ne. Wancan giya, wannan giya, wannan nono, wannan nono, wannan zuma, wannan zuma. To amma a hakikaninsu sun saba. Shine abin da aka ce al-ittifaqu fil asma la ya'ni al-ittifaqu fil haqa'iq. Bai zama abin da aka ba wannan sunan bai zama lalle wajibi yayi daidai da wannan da abin da ɗayan yayi daidai ba dan sunan su ɗaya. Shi yasa dan hakan ka fahimci wannan, zaka fahimci cewa jin dan Allah ya ce yana ji yana gani, ittifaƙin a iya sunan jin ne, amma ba a ganin, ba a haƙiƙanin jin da ganin ba ne. Sai ka fahimci cewa jin Allah ya bambanta, ganin Allah ya bambanta, ko istiwa'insa ya bambanta. Don haka sai ka fita daga wata matsala, ka goge duk wata shubaha, ka ƙyale wannan zancen irin na Mu'tazilawa da Asha'ira da za su zo su samu ilmul kalam sai taima wasa da hankali. Yanzu kai dan Allah, Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima, ka ce takallama bi sautin wa harf, kana idda cewa kana amfani da hankali. Yanzu ina hankali a nan yake? Kai kayi an ce an magana fa, aka ce ka ce an yi maganar amma ba tare da sauti da harafi ba, ba a yi ta ba kenan. Kai yaya za a yi in aka ce dan Allah kai bayanin yiwuwar magana ba tare da harafi da sauti ba, dan Allah ya za a yi kai bayani? Yaya bayani zai yiwu ba tare da sauti da harafi ba? Kaga wannan hankali ba zai karɓa ba. To wannan shine abin da ilmul kalam yake jawo, falsafa. Shine abin da ake so ka guda. Ba wai falsafa ce gabaki ɗaya aka ce bata da amfani ba, duk da cewa waɗansu malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun ce bata da amfani. Sun ce mai wayo, mai zurfin tunani, abin da falsafa za ta gaya masa daman can ya sani, saboda haka ba za ta zo masa da sabon sani ba. Mara wayo shi ba zai fahimta ba, don haka ba za ta masa amfani ba. Sai ce to me amfaninta? An gane? Sannan in ka je ka samu ilimin falsafa, shine yanzu za ka ga mutum ya zo ya ce ma, kuna magana tattaunawa da wani, sai yanzu sai ya zo ya ce ma biran nan blue ne, ka gan shi blue ne. Sai kawai idan ya tashi, kowa fa ya sani yanzu, mu duk a hankalce mun san wannan biran blue ne. Sai ya ce a'a, ba blue ba ne. Ai dalilin da ya sa ba blue ba ne saboda asalin shi ink ɗin da aka yi amfani aka sa shi a ciki da kaza ne, da kalar kaza ne, sai aka yi amfani da wani inji, wani mashin, sai ya mai da shi ja, sai aka hada da kala kaza, sai kala kada kaza da kala kaza, sai ya zama blue. Da haka ba blue ba ne, in aka kalli asalinsa ba blue ba ne. Kaga wannan ai wahalar da kai ne. To shine misali ne akan ilimin falsafa. Ga abu bayanan kana gani kuru da kiri da kiri, sai an zo an kawo ma wani dogon zance. Ko ba haka suke ba? Ka duba karatun philosophers yanzu, an zo za a yi ma a ce ma menene definition, misali mu ɗauka akan ilimin iktisad, menene definition nasa? Kar ka wahalar da kanka, kawai tattalin arziki. Amma su ba za su ce ma haka ba.
Za su ce ma ilmun yaqumul insanu a ilmun yu'inu al-insani ala hifazi amwalihi. To me bambanci wannan tsakaninsa da tattalin arziki? To kaga dai irin wannan ne falsafar da za su zo su yi ta yi ma. To irin wannan ababin science su je su yi ta yi, wannan ba matsala ba ce ba. Amma ka shigo da shi cikin addini shine matsala. Kana shigo da shi cikin addini, to zai baka matsala. Allah ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai ka kawo wancan ka'idodin da wannan falsafar, sai ka kawo ka ce kai ba za ka ɗauki magana akan zahirinta ba, a'a, kai sai ka yi bincike menene wai, kamar yadda ake cewa alkhafaya, abubuwan da suke ɓoye, sai ka je ka fahimto su, ka fullo da su. Wa ya sa ka? Ba buƙatar wannan. Imani da Allah shine yake wajabta ma kai imani da wannan maganar. Don haka zancen ka kawo wannan abun na falsafa duk bai taso ba. In dai ka yi imani, to wannan shine imani, sai ka tsaya iya nan. Don haka in kana so ka kuɓuta daga dai irin wannan abubuwan, ka ɗauki wannan ka'idar sananniya. Al'ulu, Allah ya yi uluwi akan al'arshi, shi ya san yadda ya yi uluwi al'arshi, amma kai ka gaskata, ka yi imani da cewa Allah ya yi uluwi akan al'arshi, uluwin da ya dace da shi tabaraka wa ta'ala. Allah yana gani, eh, yana gani, ganin da ya dace da shi subhanahu tabaraka wa ta'ala. Allah yana ji, yana ji jin da ya dace da shi, jin da ba irin na halittunsa ba, jin da ya zama ba irin na kowa da kowa ba. Ji ne wanda Allah ya kaɗaita da wannan nau'in na jin, shi kaɗai ne yake da shi, ba wani wanda yake da irin wannan nau'in na jin. Sai ka zauna lafiya, sai ka kawo ayar laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, ka karance ta, ka fahimce ta, shikenan ka fita ka zauna lafiya. Wallahi kullun zaka rinka zama lafiya, ka tashi lafiya, kai bacci lafiya, baka da wata matsala. Amma duk lokacin da ka ɗauki hankalinka ka ɗauke shi ɗungurungun ka ba wa wayancan mutanen, to wallahi wataran sai ka zo kana maganar addinin ma kai baka yarda da shi ba. Ko ba ma samu ga su nan yan atheist, yan ilhad ɗin nan, ɗan musulmi ya tashi a cikin musulunci, amma abin takaici ya je ya ɗauki hankalinsa ya ba wayannan mutanen su ta yi masa wasa da hankali, sai ya dawo ya ce ma shi annabin ma bai yadda an aiko shi ba, hadisan nan ma ai sahabban nan ma ai dukansu mutane ne irin mu, ya za a ce an kaddasa su ba sa ƙarya, menene, duk ya kawo ma irin wannan abubuwan, wai shi yana amfani da hankali. Bayan inda ya yi amfani da hankalin da gaske zai gane cewa abu ne mai yiwuwa. An zo an ce Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito hadisai da yawa, sai a ce wai duka duka ya lazanci Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fi shekara 3 zuwa 5 ba, yaushe ya haddace wannan hadisan? Kai ne kake haddar hadisi, shi yana nakalto ma ne abin da yake faruwa live. Yanzu kamar kai ne kana zaune da malamin ka, a ce duk abin da malamin ka yayi ka ambata, a ce a rana abubuwa nawa dan Allah zai yi? To me abun mamaki dan ya rawaito a rana? Ya yi alwala lokaci kaza, mutane mata kaza sun zo sun zauna sun nemi fatawa ya basu, an kawo abinci iri kaza ya ci, wance ta zo ta tambaye shi kaza, wani talaka ya zo ya yi roƙo ya bashi, wani a arabi ya yi fitsari a masallaci ya yanke hukunci, wayancan sun zo daga badiya sun yi fada akan gona ya yanke musu hukunci. Duk fa irin wannan ne. Kai yanzu kana zaune da malamin ka aka ce ka bada labari, labari iri nawa za ka bayar? To kuma haka kawai sai a zo a ce ƙarya ne, hankali ba zai karɓa ba ka haddace. Idan za ka yi amfani da hankalin duk za ka gane wannan duba shubuha ba ce. A'a, su ne ake ɗora musu cewa shubuha ce, amma ba shubuha ba ce, abu ne mai yiwuwa. Sannan ka zo ka cewa irin su Imamul Bukhari wani irin memory ne da su sun haddace wannan adadin na hadisai. Ka koma malaman education, su da kansu sun bambata, sun ce mutane Allah ya halicce su kala uku. Da akwai mai ƙarfin hadda wanda zai karanta ya haddace da wuri kuma ba zai manta ba. Da akwai wanda zai karanta abu sau ɗaya baya mantuwa. Da akwai kuma wanda zai sha wahala ya hadda amma ba zai manta ba. Da akwai kuma bayan Allah wanda za su haddace da wuri kuma za su manta. Da akwai kuma wanda za su sha wahala da haddar kuma su manta. Ko duk babu su? Allah ya rabanta, Allah ya raba wannan tsakanin mutane. Su a falsafarsu ta education su suka faɗa, ba mu ba. Amma an zo kan Imamul Bukhari sun ce ba zai yiwu ba. To menene wannan? Kaga son zuciya ne da bin da hawan nafs. Amma in zaka bi gaskiya, mu mun san duk wannan abubuwa ne masu yiwuwa, babu wata shubaha a nan. Da haka wannan shine A darasinmu na yau wanda yake magana akan al'ulu alal arsh. Malam ya ce ma al'ulu alin ala arshihi, bi ma'ana ya ɗagu, ya abin nan, ya daidaita, ya ɗagu, ya daidaita akan al'arshinsa. An gane? Fi majdihi bi zatihi, da zatinsa. An gane? Wa huwa dana bi ilmihi man khalaqahu, cewa halittunsa duk sun yadda da iliminsa. An gane? Alimul ghaibi wa shahada, huwa allamul ghuyub, la ya'lamul ghaiba man fi samawati wal arda illa Allah. Ko alimul ghaibi wa shahada wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wallahu bima ta'maluna khabir. Inna Allaha khabirun bima ta'malun la yunabbi'uka wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Duk wannan yana magana ne akan faɗin ilimin Allah, cewa Allah ya san komai, ba abin da Allah bai sani ba. Ya ce a haɗa ilmahul umura, cewa iliminsa ya zagaye ya game komai, ba abin da zai faru a bayan ƙasar nan sai da sanin Allah. An gane? Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Bi ma'ana komai mun tsara shi, mun abin nan, mun tsara shi, mun halicce shi, kuma mun tsara masa yanda zai aiwatar da rayuwarsa. Kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. To komai yana ƙarƙashin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana ƙarƙashin iliminsa. Ba wani abu wanda yake Allah bai san shi ba. Allah ya san komai. Shi yasa ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ya'lamu ma kana wa ya'lamu ma huwa ka'in wa ma sawfa yakun.
Daƙiƙa. Za a tafi break yanzu, za a dawo ƙarfe 1:45. A ciki za ka yi sallah, ka je ka yi ɗan makulashenka. An gane? Kar a makara da Allah wajen dawowa. A dawo a kan kari a yankin wato. Bari in tabbatar muku da yamma. Haka yake.
Ta siya da
1:45 za a dawo. Waye ne monitor ku a ajin nan? Babu? Eh, na sa ka. Eh, ka buɗe group na WhatsApp. Ka gane? Za ka iya? Ko kuma ana buɗe group sai mu haɗa ajujuwan duka.
Na?
Ka buɗe musu group na WhatsApp.
To.
Sai a buɗe barcode. Ka ba sa ɗaya cikin su ya zama Sai buɗe barcode kowa ya haska.
abin nan ba. Eh, to sai sa bari sai in karɓi nambar ka insha Allah. In na buɗe sai in idafar ka. Yau a gurguje tunda lokaci ya ƙure bari mun ƙarasa. Ya ce wa anfadha fi khalqihi sabiqal maqdur. Wa anfadha shine ya aiwatar da abin da ya tsara na rayuwarku a rayuwar taku. Shi yasa Allah subhanahu wataala a suratul Zukhruf ya ce nahnu qasamna ma'ishatahum bainahum fil hayatid dunya. Mun tsara muku yanda za ku rayu. Shine anfadha, bi ma'ana ya tsara kuma ya aiwatar. An gane? Fil maqduri, akan abin da ya tsara da ya kaddara. Wa huwa aljawadul ghafur, shine aljawad. Me ake nufi da aljawad? Aljawad ma'ana ce wacce ta karu akan karamci. Shine mai bada taimakon da baya jin tsoron talauci. An gane? Al-ghafur kuma shine mai gafara. An gane? Shine mai gafara. Kaga duk abin ya koma zuwa ga sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malam ya mana, ya kafa mana, ya istishhadi da ya ce ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Me munasabar wannan ayar? Saboda kar ka fahimci tunda an ce shine mai gafara kai sake kai ta zunubai. A'a, yana yin gafarar ne yayin da ka nemi gafarar idan kana da gaskiya lokacin neman gafarar. Shi yasa ya ce ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ya san idanuwan da suke cin amana. Wayanne ne? Wanda da rana suna nan suna rayuwa da al'umma suna nuna cewa su mutanen kirki ne, da daddare kuma suna ɓuya cikin duhu suna saɓawa Allah, ko kuma suna ɓuya su kulle kansu a wani guri su saɓawa Allah. To Allah yana gani. Shine ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, da abin da zukata suke ɓoyewa. An gane? To shine abin da yake nufi. Shi yasa Allah subhanahu, shi yasa malam ya kawo mana wannan ayar da aka ce ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, ya kafa hujja da ita akan zance na ƙarshe a wannan mas'ala ta al'ulu. Ina fatan an gane. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya kare mu baki ɗaya daga duk wata shubha da za ta lalata mana, ta gurɓata mana addinin mu ko ta gurɓata mana rayuwar mu baki ɗaya. Za mu tsaya a nan da izinin Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabina wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Matsalar mu ta gaba insha Allah za mu tashi akan babul qada'i wal qadar da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.